Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fita tsiro, kashi na 31. Kin ƙoshi? Da sauri ta gyaɗa kai. Ba abin da kika ci, Haulat. Ta ɗanyi na rai da fuska. Allah kuwa na ci yaya, na ƙoshi kuma. Ya girgiza kai. No, ban yadda ba. Ki ƙara sai mu tafi. Wayarsa da ta yi ƙara ne ya sa shi faɗin ina zuwa, sannan ya miƙe. Ita kuwa ta ƙara cin abincin, don dama zamansa a wurin ne ya hana ta ci. Kafin ya dawo ta ci ya fi loma 5, don ba laifi ya ɗan jima. Shi kuwa a ɓangarensa har ya kammala zai shigo ya ga ta mai da hankali tana ci. Sai ya gane nauyinsa ne ya hana ta ɗazu. Wannan dalilin ya sa ya koma da baya, ya ɗan tsaya don ya bata dama. Can da ya ga alamun ta kammala, ya ƙaraso. Bai ko zauna bai ce su tafi. Ta ɗauki robar lemanta ta yi gaba tana jiran ya ƙaraso. Can ya fito, ta saci kallonsa. Kai ya yi Sadauki ya haɗu ba ƙarya. Amma ba ta ga laifin su Jannat ba, masu bori a kansa. Tunowa da Jannat ɗin, ta ji wani abu mai ɗaci a maƙogaranta. Sai ta yi tunanin ƙila saboda sun taɓa samun saɓani ne ya sa take jin haushinta, amma ba don komai ba. Da a ce ki ga Jannat tare da yaya Sadauki, ba za ki ji komai ba? Wani ɓangare na zuciya ta jefa mata tambayar daidai sada ta buɗe gaban motar shi ta shiga. Haɗaɗɗen turaren sai buge hancinta, ta saci kallonsa lokacin da ta rufo ƙofa. Hankalinsa na garbas ɗin da yake yi, yana kallon side mirror. Ta bi kwantacciyar suman kansa da ido, kafin ta kai duba ga cikar halittar da Allah ya bashi, wanda ya amsa sunan namiji. Kasancewar t-shirt ce a jikinsa a yanzu, kala ja da wandon jeans blue. Allah ya kyautata halittarsa. Hakanan kuma ta soma kula yana da ɗabi'u masu burgewa. Ganin zai jiyo ta sauri ta kau da kai, ta maida ga kallon window, tana jin ƙirjinta na dukan tara-tara. Kai, ai ba su ma dace da Jannat ba. Ita ɗin ma ta san ya fi ƙarfinta. Haka tunaninta ya bata. Sai kuma ta koma jin haushin kanta. To me ma ya kai ta wannan duka lissafe-lissafen? Alhalin babu gurbi na soyayya a rayuwarta. Tunanina kike? Abin da ya fito daga bakinsa kenan, wanda ya sa ta dubansa da sauri. Ya kuma yin murmushi yana kan mata ido ɗaya, sannan ya mai da kallonsa kan titi. Wasa nake miki. Ya ƙara furtawa. Ta sauke ajiyar zuciya, sai ta bi ta tsargu, da haka ta kama kanta daga barin tunanin da ta bashi matsayin na wofi mara amfani. Sadauki kuwa tunaninsa na ga magana da za ta tara a gida. Ya so ƙwarai ya mata batun kafin ma su ƙarasa, gudun kar a faɗa mata a lokaci guda ta tashi hankalinta. Sai kuma ya yi tunani, ya ga kamar zai fi kyau ta ji daga bakin ummanta, hankalinta zai fi kwanciya. Za kuma ta fi samun nutsuwa idan tana da tabbacin da gaske babu inda ummanta ta tafi ta barta. Ya ɗan ja ta da hira yanayin karatun don ya ji ko tana fahimta. Ta amsa mishi, sai dai ya kula ta kasa sakin jiki da shi har a sannan. Wannan yasa bai takura mata ba, ya ƙyale ta. Har suka isa gida ba su ƙara wata magana ba, sai ma kiransa da aka yi, yana ta magana a waya game da harkar kasuwancinsu har suka isa gida. Ta yi lamo, ta ma kasa fito da wayarta, balle ta ji wane ne yake kiranta har sau uku. Bayan sun isa, za ta fita daga motar ta yi mishi godiya. Har ta zura kafa ta ya kira sunanta da siga da ya haifar mata da wani irin jin sanyi da kuma nutsuwa a zuciya da ƙwaƙwalwa. Na'am, ta amsa tana mai dubansa. Take care please. Babu bawan da Allah baya jarabta. Babu jaraba da addu'a kuma bata maganinta. Kin ji ko? Ta kasa gane dalilin wannan zance, sai dai kalaman sun shige ta ainun. Da haka ta sauke ajiyar zuciya. To yaya, na gode. Ya girgiza kai. Ba godiya tsakaninmu. Ta ɗan dube shi, ya yi murmushi, sai ta mayar masa da martanin murmushin, kafin ta fita ta rufe ƙofa tana jin wani daɗi da annashuwa a zuciyarta. Duk da ranar da ake tsula a garin, da kuma zafin da ya ziyarce ta lokaci guda sakamakon ta fito daga esin mota, hakan san bai katse mata nishaɗin da take ji a rai ba. Da kyar ta kwaɓa zuciyarta, bata juya don sake duban yaya Sadauki ba. Babu kowa a falon ƙasa, Baba Saudama tana daga kicin tana aiki, da haka kai tsaye ta haye sama fuskar ta ɗauke da wani murmushi da annashuwa na musamman. A falon sama ma babu kowa, ta san watakila saboda lokacin sallah ne kowannensu ya shiga ɗaki ya yi, duk da wasu lokutan ma a falon suke yi. Sai dai tana shiga ɗakinsa da sallama, ta hango Hajji zaune a gefen gado kamar tana wa Umma nasiha da tausarta. Ita kuwa tana daga gefe zaune, fuskar nan ta yi ja. Ko da suka haɗa idanu da Umma, Sai da Haulatu ta ji ƙirjinta ya buga. Da sauri ta ƙarasa Hajja kanta na zamewa ta faɗi, ta dafa Umman da hannunta. Lafiya Umma, Hajja wani abu ya faru? Umma ta girgiza kai tana ɗan murmushin yaƙe, Hajja kuwa tun ta soma magana. Ba abin da ya faru sai alheri Haule. Yau addu'a da muke yi ba dare ba rana Allah ya karɓa. Ya kawo ƙarshen auren wancan azzalumin da mahaifiyarki. Sai ta yi saranda, don ita ta mance wane ne ma azzalumi da kuma batun auren Umma. Sai kuma lokaci guda ta tuna. Wai mijin Umma? Ya mutu ne? Mm, ina fa? Ɗan mutuwa bai mutu ba, kwana bai ƙare ba. Har nan gidan ya shigo ya furta saki ƙwarara har uku rak. Mamaki sosai wannan karan Haulatu ta ji. Kafin ta ƙara wata tambayar, Hajja ta shiga warware mata zare da abawa. Hawayen farin ciki suka silmiyo daga idanun Haulatu, ta rungume mahaifiyarta. Baƙin ciki ko damuwa da suke tunanin za ta yi, sai suka ga ko alamarsa babu, duk da dai ta danne ainihin damuwa a ƙasa ranta. Kowace ‘ya za ta so yau a nuna mahaifinta a mutumin kirki, ta yi mishi kyakkyawan zato da tunanin zai shiryu ko da ba sa tare. Sai dai da ƙarya ya zo, har ma da kuɗaɗen da ya mallaka a yanzu wanda ko shekara ba a rufa ba. Hakan ya tabbatar mata da uban nata ba zai fasa halinsa ba, duk muninsa kuwa. Wannan rabuwa da Umma da mutum irinsa ya shafe wannan damuwar tata. Tana kuma da yaƙinin yadda a baya bai ci galaba a kansu ba, gaba ma babu abin da zai taɓuka. Umma shine kika yi kuka har fuskar ki ta sauya? Don Allah kar ki ƙara zubar masa da hawayenki. Kansa yayi wa ai. Faɗan Haulatin, kafin ta miƙe zuciyarta wasai, don ji take kamar an raba ta da wani nauyin dutse. Hajja ta bi ta da kallo tana faɗin yau ya albarka. Ke dai ki nusa da mahaifiyarki, duk ta bi ta saka ranta a damuwa. Haulatu ta yi murmushi, tuno da kalaman da yaya Sadauki ya mata, wanda a lokacin ta yi masa kallon mara dalili. Umma dai kallonsa kawai take, ta dai san Hajja ta fahimci damuwarta, saboda ga dukkan mai hankali ya san mutum irin ɗan mutuwa mugu ne, kuma babu tsoron Allah da zai sanadin dakatar da shi ga aikata wani mummunan abin. Shi ne babban dalilin Hajja na tausarta da ƙare mata nuni da babu abin da zai faru. Tabbas ta sani, yanzu ma addu'a ce ta yi nasara a kansa, har ya zo ya yanke igiyar aurensa uku da ke kanta. Ta kuma sani a gaba ma addu'a ce za ta yi tasiri, insha Allah, ba zai cutar da ita da ‘yarta ba. Damuwarta me zai yi? Wane mataki zai ɗauka? Ta san shi a zaman shekara da shekaru da suka yi da juna. Mutum ne mai kafiya da shegen taurin kai wanda babu gurbi na yafiya a zuciyarsa kwata-kwata. Ai shi baya ma yafe laifi, sai dai ya ramuwa a kai. Ga kuma mamaki na wannan uban kuɗin da ya tara da take da tabbacin ba halaliyarsa ba ne. Ko ta wace hanya ya biya tara? Gefe ɗaya kuma tausayin Aminu ya ‘yarta ta ji. Hakika ta jefa kanta a hannun bara gurbi wanda nan gaba za ta yi da na sani. Ke Na'imatu, ki fita idona na rufe. Wato duk ɓaɓatin da nake ashe ya tashi a banza? Ina nuna miki gabas kina tafiya yamma? Tunanin uban me kike yi da nake ta magana kika yi shiru? Magana Hajja ta maido da Umma duniyar da ta bari na lokacin. Haulatu da ta fito daga ban ɗaki tana gyara zama hannun rigarta da ta naɗe don yin alaula. Ta dubi Umma a raunana ta ce, don Allah Umma ki cire komai a ranki. Abin mu gode wa Allah ne fa. Kusan kullum Hajja sai na kama ta a cikin dare tana mana addu'a tana kuka. Ni na san kuma addu'a ki ce Allah ya amsa, ya kawo mana waraka har gida. Daga nan ta sa hijabi ta shimfiɗa da duma, ta bar Hajja na ɗora daga inda ta tsaya. Bayan kwana 2, Kano. A yau ce ranar zuwa taronsa na ƙungiya, wannan ya sa ya kasa yin wani baccin kirki, ba don komai ba, sai don ɗoki da yake yi, da maƙaguwa da ya je su magana da uban dodo, don a san matakin ɗauka game da Na'imatu. Ya rantse ba zai bar rayuwarta ta zauna cikin aminci ba, har sai ya salwantar da ita. Ya kuma aika mugun abu, wanda zai hana ta sakat a duniya da ta zaɓa madadinsa. Har garin sauri ya fice taron ya mance bai fesa Hindatu hodar da ya saba shaƙa mata ba, mai sa ta bacci. Ita kuwa ƙarfe 2 da mintoci na dare ta farka daga bacci don yin fitsari. Ganin baya gefen ta yasa ta yi tunanin ko ban ɗakin ya shiga. Da haka ta ɗan zauna tana aikin murza idanu, gami da jiran ya fito ta shiga. Gajiya da zaman ya sa ta fice zuwa ban ɗakin da ke falo, ta yi ta dawo. Har ta kwanta bata ji alamun fitowa daga ban ɗaki ba, sai hakan ya sauya tunaninta. To ko dai baya ciki? Ta miƙe da sauri ta hau buga ƙofa. Jin shiru ta buɗe. Babu alamun mutum. Ta fito ta rufe gami da fita sashensa. Nan ma wayan. Ga dai kayansa na bacci da ya saka ɗazun, ya cire sai ya basa a kan gado. Ban ɗakinsa ma ta leƙa baya nan. Kamar mahaukaciya haka ta fara duba duka ɗakunan gidan. Sai dai bata sauka ƙasa ba saboda tsoro. A ƙarshe ta dawo ɗakin, ta fito da wayarta ta kira shi, nan ma a kashe.
Ya saurin buɗe labule ta leƙa farfajiyar gidan. Motarsa da ya fita da ita ɗazu ba ta nan. Na shiga uku. Ita ce kalmar da ya fito daga bakin Hindatu yayin da wani tsoro da firgici suka mamaye zuciyarta lokaci guda. Ina Alhaji Ibrahim ya ta fito? Ita ce tambayar da ba ta da amsarta. Wani wawan ƙara uban dodo ya saki kafin ya zaro ido ya daka ɗan mutuwa da ke durƙushe a gabansa tsawa mai firgitarwa. Kai! Ai mu ba a zuwar mana nan da wasa. Me na ce maka? Ban ce ka bi komai a hankali ba? Ka san irin ranar da Na'imatu za ta yi maka a gaba? Shikenan, yanzu ka sake ta, har abada kuma ba za ta dawo gidanka ba. Dama na faɗa maka, idan baka bi a sannu ba, za ka yi nadama. Gumi ya tsatsafo wa ɗan mutuwa. Ya sani ba nadama rabuwa da Na'imata ake nufi ba don yana son ta. Sai dan wani babban mukami da girma da uban dodo ya hango masa nan gaba, muddin bai rabu da ita ba. Uban dodo bai sanar da shi wannan labarin ba, sai a haɗuwarsu da suka ƙara yi a wannan daren. Tuba nake jagora na, a yafe min, a taimake ni a haska min wata mafitar. Ƙarya kake yi, ni uban dodo bana magana biyu. Tunda har ka rabu da ita, wannan rabo ya wuce ka. Abu na gaba, ina mai maka albishir da cewa matarka na ɗauke da juna biyu, wanda ya kasance mallakinmu ne. Ranar da abin da aka haifa ya fito duniya, ko wanka ba mu yarda a yi masa ba, ka kawo mana shi har mabiyiyarsa. Wannan alkawari ne da ya zame maka dole ka cika mana. Da girmama ya amsa da to, ya yi godiya, kafin ya bar gaban uban dodo, wani ya maye gurbinsa da tasa buƙatar. Ko da suka fito a hanya ɗan mutuwa sai huci yake yana furzawa, takaici dai ya ishe shi. Ya ma kasa magana, duk da irin ruwan masifa da Hajiya Adama take ta surfawa, wai me yasa bai ji shawarar ta ba, ya kwantar da kai, har ya samu ya ƙara shawo kan Na'ima. Ta ƙara da faɗin ni jikina ya bani, tunda har ka ji uban dodo ya ce ka bi komai a sannu. To dama akwai wani abin da ya hango maka. Yanzu shi kenan, wataƙila ma rashin sa'a da baƙin jinin da za ka yi kicibis da shi a harkokin siyasa da kake nema ne, saboda rashin Na'imatin. Ran ɗan mutuwa ya ƙara ɓaci, ya dube ta a fusace. Au, kin san da hakan shine biki an karar da ni ba, sai bayan da ta faru ta ƙare? Ina zan san cewa wani abin zai hangar min, tunda ba sanin sa ne ba, sai yanzu. Hajiya Adama ta ja tsaki. Aikin gama ai ya riga ya gama. Yanzu dai ka yi ƙoƙarin cika alƙawari da zarar lokacin haihuwar Hindatu ya yi. Kar ka kuskura ka bari kowa ya raɓe ta, kuma ka zuba idanu a kanta. Sunan Hindatu da ta ambata, ya tunata da shi bai fesa mata hoda ba, ya ɗan bigi sitiyari. Kash, kin sa na tuna ma. Yau garin saurin na fito mu haɗu ban ma sumar da ita ba. Ina da tabbacin za ta iya farka kowane lokaci a cikin dare, ta bincika ko ina da zimmar nema na. Ta ƙara jan tsaki a karo na biyu. Wannan kuma matsalar ka ce, sai ka san me za ka yi. Tun farko sai da na shawarce ka da ka koya mata ɗan kora wannan. Ta ɗana yi koyaya ne, ai da wataƙila yanzu ta kai Habasha. Ya jinjina kai. Ni ma ina son ta iya harkar nan. Sanadinta mu samu customers. Kin ga idan ta koya wasu matan, musamman waɗanda suke cikin damuwa da taban ɗa namiji, za su dinga sadaukar da kuɗaɗensu wajen siya. Ba ma su kaɗai ba, ina so har matasan 'yan mata su tsunduma wajen siya. Yanzu samarinsu sun fi ba da haɗin kai yadda ya kamata. Waɗannan duk ƙananan matsaloli ne. Yanzu babban takaicina shine damar da ta suɓuce min sanadin wautata. Amma ba kya tunanin idan na sa wani ya aure ta kuma ya sakar min ita, ni kuma na ƙara aurenta? Damar ba za ta dawo min ba? Hajiya Adama ta yi dariya sosai kafin ta girgiza kai. Ni ban san wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai ba wani sa'in. Ban da wauta irin taka? Waye zai ƙara kallon ka a mutum a cikin zuri'a suna Imatu har a ƙara yarje maka da batun aurenta a karo na biyu? Kai ɗan mutuwa, ba fa a bariki ake wannan soki burutsin ba. Ya ji zafin maganganunta, sai kawai ya share bai ƙara tayarwa ba. Har suka isa gidanta. Ita ɗin matan a mota ta buɗe kwalaben kodin ɗinta har guda biyu ta shanye. Waɗannan san ba sa mata aiki a jiki yadda ya dace yanzu, sai wahala su bugar da ita. Ba ta ɗaukar su a bakin komai, sai ta haɗa da ƙwaya. Ba su yi wata sallamar arziki da ɗan mutuwa ba, ta shige. Shi ko ya danƙa mai gadin ta mukullin motarta, sannan ya shiga tasa ya fice. Hindatu ko tun a ɓangaren ta gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Da kyar ta jure aka yi sallah asuba, sannan ta fito wajen masu gadi da tambayar inda mijinta ya je. Nan suka ce mata ba su da masaniya. Haka ta koma ciki duk ta ruɗe, sai kuka. Ganin abin zai mata yawa ta soma ƙoƙarin kiran mominta, sai ta ji ƙarar hon ɗin motarsa. A da sauri ta yi wurgi da wayarta ta fito a guje. Yana shigo ya wuce ta fuskar nan a murtuke ya nufi ciki. Jiki a sanye ta bi bayansa. Har ɗakinsa da ya shiga ya hau da kaya. Ganin babu fuskar yin wata tambaya, Ya sa ta ja jiki ta fice ta koma nata ɗakin, tana hawaye. Ko da gari ya haske tar bai fito ba. Da ta leƙa ma sai ta ga ya barbaje yana bacci abinsa har da munshari. Da haka ta ja masa ƙofa kawai. Sai wuraren ƙarfe 4 na yamma ya tashi. Tana so ta tayar da shi domin yin sallah azahar, amma tana shakka kada ya rufe ta da faɗa. Tana zaune bayan ta kammala cin jollof rice ɗin da bayar biya 'yar aikinta mai kula da ɓangaren girki ta yi. Ta hango shi ya sako daga bene. Ya yi wanka, kai tsaye inda take wajen cin abincin ya ƙarasa. Madadin ɗazu da fuskarsa take a kacame, wannan karan ya sake har ma da sumbatar ta a goshi. Kafin ya ja kujera ya zauna na faɗin, "Madan, sannu." Ta yi murmushin yaƙi. "Yauwa, fatan ka tashi lafiya." Hankalinsa na ga duba wayarsa don ganin waɗanda suka kira shi tun safe, ya amsa mata. Kafin ta miƙe ta jawo faranti ta zuba masa nasa abincin. Sai da ta ga ya mai da hankali wajen cin abincin, ta yi ɗan gyaran murya ta ce, "Jiya na tsorata da ban ganka ba. Na yi zaton ma ko wani mummunan abin ne ya faru." Ya ɗan taɓe baki yana faɗin, "Mm ko kusa, dama na san zaki damu. Wani abokina ne ya kira ni a waya bai da lafiya. To gidansa na je. Uwar gidansa ce wai daga ce mata zai ƙara aure ta nemi kai shi lahira. To yanzu dai kes ɗin yana hannun jami'an tsaro. Shi kuma mun kai shi asibiti, don ta yanke shi ne a gefen ciki. Amma an ci sa'a wuƙa bata shiga ciki ba. Sam na mance na kashe wayata. Da ɓacin ran irin wannan jahilcin na wasu matan na dawo gida ɗazu. Ki yi haƙuri, na san na tada miki hankali." Har zuciyarta ta yarda da tatsuniyarsa. Sai a lokacin ne kuma ta ji wannan tsoro da fargaban da ta shiga da tunanin inda ya je ta kau. Sosai ta saki ranta, har da ta yashi jimamin wannan abu. Daga nan dai komai ya wuce kamar bai faru ba. Shi kuwa ɗan mutuwa har wani murmushin cin galaba ya. Abin da ke so ransa yanzu bai wuce fansar da yake son ɗauka akan Na'imatu da ‘yarta ba. Nan da nan zancen Sadauki na ƙarshe ya faɗo masa a rai. Hindata aminiyar Haulatu ce? Ai kuwa nan ce hanya mafi sauƙi ta samun lambobinsu. Don haka ya umarce ta da ta ɗauko masa roba tsinken sakace a teburin tsakiyar falon sama. Ta kuwa miƙe ta bar wayarta wadda tuni ya san mabuɗin tun zuwansu Dubai. Ya shiga laliban sunan Haulatu, sai dai bai gani ba, ya koma na Na'imatu, nan ma ya rasa. Ya kasa gane wani sunan ta saka. Gashi shi bai ƙware a waya sosai ba. Jin za ta sako ya sa ya wayance ya buɗe ma'adanan hotunan ta ya shiga yana kallo. Ko da ta ga wayar a hannunsa, san bata ji wani abu ba. Ba ta da abun ɓoyo, tunda ya san tana TikTok da su Instagram. Bai kuma taɓa hana ta ɗora hotuna da bidiyo ba. Mominta kuwa sun fi yin waya akan magana ta WhatsApp. Ya miƙa mata waya yana karɓar roba, ya zari tsinken guda ɗaya ya dube ta. "Ke kan kamar baki da ƙawaye ko? Ban taɓa jin wata ta ce za ta zo miki ba, sai dai maƙwabta masu shigowa." Hindata ta yi dariya lokacin da take tattara faranta. "Ni kuwa ke da ƙawaye, sai dai gaskiya aminiya ta ɗaya ce, Haulatu, amma ta bar garin nan ita da mahaifiyarta da jimawa." "Me yasa?" Ya ƙara tambaya yana dubanta a tsanake, ba tare da ya mai da hankali ga wayarsa da ke ta ƙara ba. Ƙarshe ma ya katse kira. Amma sai Hindata ta ji ba za ta iya fitowa ta bashi labarin rayuwar ƙawarta ba. Ta zaɓi ta ɓoye aibinsu, don haka ta ce uwarta ce suka rabu da babanta, shi ne ta koma can wajen ‘yan uwanta. Ta zaɓi ta yi mishi ƙarya da ba ta da masaniyar gaskiya ce a yanzu. Shi kuwa ɗan murmushi ya, wato yana yi wa yarinyar kallon so kuwa, ashe tana da wayo. Lalle ya yarda bata san shi ɗin waye ba. "Kuna waya?" Ta jinjina kai. "Muna waya, har lambar ummata ma ina da ita." Fuska a sake ce, "Amma ko wata rana ya kamata ki kai mata ziyara. Ni na san zaki so haka." Ai kuwa ta washe haƙwara ta dube shi. "Da gaske?" Ya jinjina kai yana ‘yar dariya. "Eh mana, aikin ce Aminu yake ce. Duk abin da kike so kuma ni ma ina son sa." Ta kuwa rungume shi cike da jin daɗi. Ya yi dariya, ta sake shi. "Na kuwa gode sosai. Ni na san Umma da Haulatu za su yi murna ganina." "Haka ne, sai dai ban taɓa jin kun yi waya ba. Faɗa min gaskiya baby, ko baki da lambobinsu ma?" Ta ɗan turo baki a shagwaɓe, gani yadda ya ƙara zancen cike da zolaya. "Allah da gaske nake fa, muna waya da su. Kalli fa, ko sati ba mi da magana da umman ba." Ta faɗi tana buɗe waya ta game da lalubo lamba Umma, wanda ta yi saving da my second mom, ta nuna masa. Har wata ajiyar zuciya ya sauke na jin daɗi. Ya miƙe yana dariya da faɗin, "Yanzu kan na yarda, na yarda kuna waya. Baby, bara na je na dawo. Maza ɗauko min turare na ƙara fesawa. Benan ne bana son komawa." Da murmushi ta amsa da to, sannan ta juya tana wani rangaji ta nufi matattakala. Tana ba da baya kuwa ya ɗauki wayar, ya shigar da lambobin Na'imatin, don yanzu shi ya fi buƙata ba na Haulatu ba. Dama an ce da ɗan gari akan ci gari.
Amma anya ɗan mutuwa bai bar gini ta ranza ne ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.